Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Real Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda abokan Bob Marley, wato Yaya Na'im, suka zo suka yi musu ta'aziyya tare da ƙara faɗin gaskiya akan Na'im ɗin. Daga ƙarshe kuma suka ajiye kuɗi suka ce haƙƙin Na'im ɗin ne. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Hajja ce ta kalle ni ta ce, baki ce komai akan kuɗin ba. Goge ƙwallata na yi na ce, Hajja, wallahi bana ƙaunar kuɗin nan, ko son ganin jakar bana yi. Dan dai har da haƙƙin Jiniyo da na ce musu su je da shi. Hajja, wallahi na fi son zama da shi sama da komai na duniya. Waye zai fahimce ni? Ina gama faɗa haka na shige falon, alwala ne na ɗauki Alƙur'ani na ajiye akan abin sallah. Bayan kwana 2 da ka kuɗin sai ga Yaman, ina ganin shi na bar falon na fito waje. Da ido ya raka ni yana jinjina taurin kaina. Ajiyar zuciya sauke sannan ya ce, Hajja, kun sauya min muwata domin ta koma wata iri ta daban. Ko kallo ban ishe ta ba balle gaisuwa. Hakuri za ka yi Alhaji, don sha'anin matar da mijinta ya mutu a lokacin da suke ganiyar soyayya akwai matsala. Dan a zamanin da cewa ake yi mijin ya tafi da kurwarta. To yanzu da kai ya waye babu wannan camfin. Mota tana da ƙawazuci ne, ka ci gaba da addu'a Allah zai yi maganin abin. Mikewa ta yi ta kawo mishi kuɗin tare da mishi bayani akan kuɗin. Wani sabon tausayin Na'im ne kama shi dan baya mantawa. Lokacin da ya ce mishi ɓarawo ɗan fashi, rantsa idanuwansa yana jin zafin kalmar. Kallon kujerar kusa da shi yayi dan lokacin a gurin Na'im yake zaune. A madadin yayi fushi sai ya ce masa yi tsakanina da Muwadda sai mutuwa. Dafa goshinsa yayi tare da kallon Hajji ya ce, Na'im ya taɓa kowa sannan ya tafi ya bar mu da kewar shi. Bari Alhaji, ina kewar Na'im sosai amma matar shi ta fi mu kewar shi. Shiru yayi kawai bai ce mata komai ba. Wannan karon kuɗi ya ba Hajja ta saya wa Jiniyo abin da ta ga yana buƙata. Dan bai tsaya yi mishi sayayya ba, sai abin da ya kawo shi akan Sadiq da yake zuwa ne. Ya ce ko za a yi min magana ya bar zuwa? Rage baki ta cike da damuwa ta ce, ai ba gunmu wanda yake zuwa ba, wurin yaron shi yake zuwa. Allah dai ya kyauta. Shiru ya rasa yadda zai yi da ni, amma ji yake kamar ya buɗe ƙirjin shi ya ci gaba da ɓoye ni. Gashi ni kuma ina kuntata mishi. Watan Jiniyo 10 muka fara shirin azumi, ban sanya aka yi ba sai ga fasfot daga gidan su Yaya Na'im. Wai abban shi ya biya min umara ni da Jiniyo da kuma Hajja. Ko da Salim ya kira ya mana faɗa mishi tare da cewa har da Sadiq za a yi tafiyar. Sai gashi shi ma ya biya musu da matar shi gudun zargi da matsala. An tashi da azumi da kwana ɗaya muka tafi Abuja don a can za mu tashi. Sai a nan na gansu, kau da kaina ne muka ci gaba da hira da Sadiq, wanda ya ta karkare sai zuba min shirme yake yi, Jiniyo na cinye shi riƙe da chocolate. Ya man yana zuwa ya sa hannu ya ɗauki yaron. Miƙa mishi hannu Sadiq ya yi cikin mutuntawa ce, yallaɓai ya aiki da iyali. Murmushi ya ce mishi, alhamdulillah, ya sa Abba da Hajiya. Duk suna lafiya, ya niyya, Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Niyya na zuci. Amin ya Allah, sai dai a yi a hankali kar azumin ya tsinke da irin wannan hira. Ai babu abin da zai tsinka mun azumi dan na yarda da kaina. Juyawa ya gare ni ya ci gaba da cewa, ina faɗa miki Ummu Muhammad, ranar sai na yi bai bai da Kubura dan tsakaninta da Allah ta nuna min zalamarta. Yoni ina zan iya da rusheshiya. Ina son mace ƴar caras da ita ba mai ƙiba ba, wacce zan iya ɗaukar ta cak na tsallaka titi da ita. Wani kan ba ku azumi ne da kuke irin wannan hira? Shiru Sadiq yana kallon Hajja. Ni kuma na kicin kicin da fuskata. Cewa na yi ki jawo jikan ki kunne fa, ya fara shiga hurumin da ba nashi ba. Na kalla Hajja ina kai mata karar Yaman. Shiru ta bata kula ni ba, can dai na miƙe tare da cewa Hajja bari na rage marata. Ko da na gama zan koma inda muke sai ji na yi an finciko ni tare da haɗa ni da bango inda ba zan ji ciwo ba. A tsorace na ware murya zan kurma ihu, ya ce wallahi kar ki sa na aikata kuskure. Ki bi ta harkar Sadiq don wannan shishige mikin da yake yi na san manufar shi. Adana tsoro na ne amma ba wai na daina ji ba ne. Na ce To me naka a cikin lamarinmu, ko an gayyace ka ne? Ban ƙarasa ba ya bige min baki na tare da ja min kumatuna. Cikin mugunta ya ce, bakin da bai iya sarrafa harshe ba haka zan ci gaba da miki. Ke ni fa ina ɗaga miki kafa ne saboda Jiniyo. Da wallahi sai dai ki yaye min shi a gidana ko kuma ki yaye da ciki. Ina ƙyale ki ne ki gama haukarki. Yana gama faɗar haka ya sake ni. Ƙasa ƙasa na ce Allah sai ya saka mun cin zalina da kai. In dai mutum halin shi ne cin zali ya ci gaba. Da gudu na bar gurin dan biyo ne zai sake ya bige min bakina. A raina na ce mugu kawai ka kare can da waccan aljanar matar taka mai siffar zabiya. Ina zuwa gurin Hajja na gan shi har ya riga ni. Murza bakina ne idan zafi yake min yanda ya bige min bakin. Bayan mintuna 55 jirgin mu ya iso, can aka shiga kiran mu don muka tashi. Aka shige da jakankunan mu sannan muka nufi jirgin. Abun mamaki ko da muka je gurin zama sai na samu ni ce a window, ya man a kusa da ni, Madura da Hajja, Sadiq a bayan mu da wani mutum. Murmushi ya mana ya sannan ya ce, ‘yan mata, ya kika ga tsarin? Ke ɗin mallaka ta ce, ki bani haɗin kai, Jiniyo na cika shekara 1 da watanni mu ƙara shi a gida. Banza ne da shi, ban kuma ko kallon inda yake ba. Sai dai ina jin suna hira da Sadiq sosai. Matar shi kuwa kasa ɓoye kishin ta tai. Ta juya tana kallon mijinta. Ta ce, "Hero." Murmushi ya sannan ya ce, "Ya aka yi honi, akwai matsala ne?" Kallo na ta yi sannan ta kalle shi, turo baki ta tana hararata. A'a sarauniya ta, zauna abinki. Ba cika son ta da fitina ba a inda ba mahallin fitinar ba ne. Zama ta yi tana ƙara jin haushi na. Wannan tafiyar ibadar ya ƙara sama min nutsuwa, musamman lokacin da muka isa inda za mu ɗauki miƙati. A nan na ji komai na duniyar ya fice min a kai. Muna shiga maka sai da na ji kwalla ta ciko min ido. Har muka isa masaukin mu don har mun yi buɗe baki a jirgi. Muna shigewa ɗakin muka fara gabatar da sallah, sannan muka yi wanka tare da kwanciya huta gajiya. Ƙarfe 3 na asuba can muka tashi sahur. Buga mana ƙofa ya ne ya buɗe. Na buɗe ya ce, "Ku fito mu je sahur." Rufe ƙofar ne na faɗa Hajja, sannan na kinza kaina da yaron muka fito yana kafaɗa ta. Karɓar yaron Sadiq ya muka je inda za mu ci abincin. Ya tambayi kowa abin da yake so. Ni dai noodles kawai na karɓa, sai bread, sai kuma ruwan kofi mai zafi. Wani irin kallo Madura ce mun tare da jefo min tambaya. A ina kika iya cin wannan cimar? Ke da iyakar ki mina. Ki tambayi mijinki mana. Kallon shi ta yi, shi ko ya haɗe fuska, take ta shiga hankalinta. Haka zaman mu a Maka ya kasance, shi ya samu ido, matar shi ma ta samu, har muka je Madina. Satin mu 2 muka fara shirin dawowa don kafa Hajji ta dame ta. Ga Jiniyo da yake fama da hakori zai yi fika. Sam ya ki shan nono, gashi sun cika, ni ma wanda ya sa ni zazzaɓi. Na ga abin mamaki idan daga ya mana har Sadiq kamar su cire mana ciwon su maida shi jikinsu. Kwanan mu 3 sannan muka sha allurai da magani, alhamdulillah mun warware sosai. Sai dai Hajja da take fama da kafarta. Man da ake shafa mata yana gurin shi. Bayan shan ruwa ta tura ni na karɓo mata, da ke ɗakin mu yana ƙasa sabida Hajja, su kuma suna sama hawa na 12. Ban bi step ba sai na bi mahaya, ina isa na shiga neman ɗakin su. Da ƙyar na samu, ina zuwa bakin ƙofar su na latsa room bell. Har sau uku kafin matar ta zo ta buɗe min. Kallon juna muka yi sannan ta matsa min na shige falon su. Don nasu ɗakin har da falo. Waye ne Madura? Ni a tunanina za ta ce ni ce, sai ta ce, "Hero, babu kowa." Cire hijabi ɗinta ta yi ta ajiye kan kujera, ta kalle ni cikin isa da gadara ta ce, "Ki dube ni daga sama har ƙasa, kin ga na rasa wani abu ba tare da ni ne? Mijina yana ɗauki na a kullum, haukacewa yake a kaina." To waye ne mijin naki? Yoni wallahi kallon mace nake mishi. Wai dan Allah har kina kiran shi namiji? Wani ya na zata zaman haƙuri kike da shi saboda bai taɓa min kama da jinsin maza ba da zaki gigita kanki da kishinsa. Ke Madu, ni na so ki zauna da mijinki ne. Idan ban so ba wallahi zama da Mansur ya fi ƙarfinki. Ki datse bina da yake yi kamar Jelani, kuma zan yi ƙoƙarin dakatar da shi. Idan kuma kika kasa dakatar da shi, wallahi zan aure shi kuma da ke daga gurbin zuciyarsa. Ƙarshe ki koma 'yar kallo. Na haɗa ki da Allah ki fita harkata akan mijinki, dan idan na juya gare shi zaki sha wahala. Ni namiji baya gabana, ki ƙyale ni. To.
Tunda na fara maganar ya fito ɗaure da towel, jin amsar da na bata yayi mugun kashe mishi jiki. Wato Madura bata jin magana ko? Kallon shi ne sannan na ce, man zafin Hajja zaka bani. Komawa ya ciki ya kamun karɓa ne sannan na ce sannu mijin mace ɗaya. Jiya ne na bar musu falon. Tunda na dawo nake nazarin yadda zan yi da wannan matar da ta buwaye ni. Alhamdulillah mun gama ibadar mu mun dawo gida. Sai dai Yaman ya hana Hajja komawa wai ta yi sallah a nan. Mu kan ba mu zauna ba, na ce zan dawo gida. Na so mu dawo da Jiniyo ya ki tunda ya fika ya ki nono, ni ma na ce ta kwana gidan sauƙi. Tunda a gun Hajja zai zauna. Ina murna zan dawo, baba na fiye ya hana ni dawowa. Haka na hakura muka ci gaba da azumin a can. Satin mu biyu da dawowa aka yi sallah. Ina son zuwa gida na yi kallon hawan sallah amma babu yanda na iya. Tunda Gamandi ya haɗa ni da babansu. An yi sallah da kwana 2 Sadiq ya zo ya kwashe mu ni da Jiniyo muka tafi yawo. Har su park duk muka je. Nan ya ta kashe mana kuɗi ba mu dawo gida ba sai dare. Na ma da muka yi sallah ya sake turowa na je. Mun yi doguwar hira inda yake faɗa min cewa Muwadda, a wannan zuwan nawa ba zan ɓoye miki ba abin da yake cikin zuciyata. Idan ba zan takura ki ba ko zan maye gurbin yayana, ki duba al'amarina da kyau da idanun basira. Muwadda ni ba yaro ba ne, ina da shekaru kuma zan riƙe ki kamar ɗan uwana. Kuma zan fi kowa riƙe Jiniyo da hannu biyu. Zan baki lokaci ki yi shawara da ma'abota hikima da hangen nesa. Sai an jima ki shafa min kan yaro na. Fita ne daga motar jikina a mace, na ma rasa me ke min daɗi a duniyar nan. Fitowa yayi da sauri ya ce kin manta saƙon Jiniyo. Tsayawa ne ba tare da na juya ba ya tako har gaba na miƙo min ledar. Wanda ya daidaita tsayinsa inda ya rankwafo yana kallon fuskata kamar zai haɗa da tashi fuskar. My queen, ki manta da baya ki sabunta gabanki. Wanda ya tafi ya tafi kenan ba zai dawo ba. Manta bayan mu shi ke ƙara mana zummar aiki tukuru tare da cimma gaci. Tunanin bayan mu yake yanke mana ƙaunar mu da cimma nasarar mu. Ki duba magana ta Zainab, babu sharri a cikin haɗakar mu sai alkhairi da nasara. Zan bar ki haka ba dan na so ba sai dan na bar ki ki huta. A hankali na raba gefen shi na shigo cikin gidan. Ina shiga falo na fita da motar shi. Kunna wutar aka yi, ya manne zaune ya zuba kafafuwan shi saman center table ya kuma haska akan agogon falon. Ya juya yana kallo na. Ba zan miki iyaka da kowane lusari ba, amma ki dakatar da wancan banzan. Ba zan dakatar da shi ba. Kai me yasa baka dakatar da shi ba? Wai ni kan yi amma me ya gundarin matsala ta da kai ne? Eh? Kura min ido yayi cike da bakin ciki. Sabida ke din mallaki na ce mu wadda ina ta ƙoƙarin na kin fahimce ni amma abu ya gagara. Mu ya kike so na yi ne? Kura mishi ido na yi dan ya bani tausayi kuma abin da zan faɗa mishi ba zai yi mishi daɗi ba. Kawai na ce na raba gefen shi ban waiga ba ne shigewa ta na bar shi cikin tashin hankali. Washe gari ko Hajja bata san zan bar Abuja ba, na yi fitar burtu na bar garin. Karfe 11 ta min Amina. Gidan Ummi na wuce na samu tana sallar walha. Zama ne na ga katuwar kula buɗe ta ne na ga soyayyen kwai da dankali. Gefe guda kuma kunun alkama ne da gyaɗa. Dokanta ne har ta idar da sallah ta yi addu'o'inta sannan ta juyo inda nake fuska a sake ta ce, gudun hijira ne haka, me yasa baki sallama da yaya na fi'u ba? Shiru ne kafin na sauya tambayar da cewa Ummi na wani abincin? Allah ya shirye ki naki ne. Jan kular ne na buɗe zan saka hannu ta ce wanke hannunki mana. Kallon hannuna ne yawuna na tsinkewa na ce Ummi bari kawai na ci babu komai. Zaki tashi bani wuri ko sai ranki ya ɓaci. Ko Latifa ba ta cin abinci bata wanke hannu ba. Balle ɗan jariri na da ya ma saba da wanke hannun shi. Ko chocolate zai ci sai ya ji ya wanke hannun shi. Amma ke tsofe tsofe da ke. Tura baki ne na fita daga ɗakin. Na je na wanke hannun tukunna na zauna na fara cin abincin. Bayan na kammala na fidda kayan na wanke sannan na da na zauna a gabanta tare da sunkuyar da kaina. Tunda ta ga haka ta fahimci al'amari na babba ne. Cikin natsuwa ne mata bayani akan Sadiq sannan na kuma faɗa mata takun sakar da muke da ɗanta. Shiru ta yi kafin ta sauke goron numfashi. Ta kalle ni sosai jikinta ya matuƙar sanyi. Ta ce a wani matsayi kika ajiye Mansur? Gyara zama ne cikin nutsuwa na ce Ummi matsayin shi guda biyu ne, a da can a baya yayana ne shi, a yanzu kuma na ƙara mishi matsayin uba.
Ba iya ni kaɗai ba, har da takwaran shi. Ummi, ba na son Yaman, ba na son Sadiq. Zan shiga hurumin Sadiq ne idan ba zan taɓa samun matsala da kowa ba. Sannan ba zai tauye kowa a kaina ba. Ummi, Yaman kuwa da zarar na shiga al'amuran shi, to ita ta gidan ba za a taɓa tunanin an mata adalci ba. Sannan shi ma kanshi ba zai iya adalcin ba saboda so ya rufe mishi idanu. Ki fahimci abin da na ce Ummi, ba ni da wata sama da ke. Na zo wajen ki da damuwa ta ce saboda na san kin fi ni hangen nesa. Ya isa muwa, ki je ki istihara ki nemi zaɓin Allah tsakanin Mansur da Sadiq. Gyaɗa mata kai ne cike da gamsuwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.